A'udhu billahi samil alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da kasancewa tare da ni a daidai wannan lokaci. Wani abu ya ɓarke mai kama da yaƙi cacar baka tsakanin 'yan ƙasar Mali da 'yan ƙasar Nijar biyo bayan wasu kalamai da ministan Mali ya yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya masu kama da cin huska. Saboda inda kuka gani, lokacin da ministan Mali ya yi magana yana cin zarafi ga shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, inda yake furta cewa yana zargin shugaban ƙasar Nijar da jibge sojojin ƙasar Faransa a Nijar bayan biyo lokacin da ƙasar Mali ta koro su daga ƙasar ta, shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya jibge sojojin Faransa a ƙasar Nijar. To, muna kira ga 'yan Nijar, saboda idan kuka diba lokacin da ƙasar Mali ta koro Faransa daga ƙasarta ta kawo Rasha, idan kuka diba bayan koro sojojin Faransa daga ƙasar Mali zakkuwa kawo sojojin Rasha, menene canza a cikin ƙasar Mali? Har yau ba mu ga abin da canza ba. Kullum akwai 'yan ta'adda, akwai ta'addanci da ke faruwa a ƙasar Mali. Idan kuka diba kullum kusan ɗai ne abin da ke faruwa a ƙasar Mali, kuma duk da haka mutane, na ga jama'a da dama 'yan ƙasar Nijar suna furuci suna cewa ƙasar Mali an sami ci gaba. Wake kuma in kuka diba ƙasar Rasha, idan an ka auna da cewar ƙasar Rasha ta hi ƙasar Faransa zalunci ta fanni daban-daban. Abu ne shi idan an ka ga sabon abu ko an ka ga baƙon abu ya shigo ga wuri, to ana dibin a ga wannan abin da an kawo sabo ya hi tsoho. Mu dai tun lokacin kakin a aihe mu, kakin ma a aihe uwayenmu da sauran abin gashin, mun san da cewa ƙasar Faransa tana cikin wannan yanki na ƙasashe namu na Afirka. Kuma ƙasar Faransa tana taimaka ma wannan ƙasashe namu na Afirka ta fanni daban-daban. Abin da muke kira gare ku, ku muna subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku muna like idan farkon zuwan ka.